Mace, ki nemi kuɗi, ki tsaya da ƙafafuwanki, ki dogara da kanki. Ta nan ne za ki iya samun cikakken ƙarfin iko. Haka ake gaya wa mata. Amma bari in faɗa muku, akwai mata da yawa da suke hamshaƙai, suna juya nerori, amma kuma ba su dogara da kansu ba. Kun san saboda me? Saboda kawai sun bari akwai wasu da suke sarrafa tunaninsu, sun bar wa mutane su suke sarrafa yanayin da suke shiga, su suke sarrafa farin cikinsu da baƙin cikinsu. Ina mai tabbatar miki da cewa idan kina son ki tsaya da ƙafafuwanki, to ki fahimci yanayin da kike shiga, ki fahimci lokacin da kike shiga farin ciki, ki fahimci baƙin cikinki, ki shata iyaka, ki san lokacin da kike cewa a'a, ki sarrafa yanayin yadda kike reacting to duk wani abu da ya faru, ba su su sarrafa ki ba ko kuma mutane su sarrafa wannan. Sannan ina son ki fahimci inda ake maraba da ke da inda ba a maraba da ke. Idan kika yi hakan, shine zaki dogara da kanki, kuma shine ƙarfinki, ba yawan nerorin da kika tara ba. Amma ki nemi kuɗin, shi ma zai taimaka, saboda tun a zamanin su Barmani Coge take cewa macen da bata sana'a aurace. Kamar kullum, ni ce taku Fauza.